Da zan je office ɗin naku ko? I know gaskiya honestly dole zan dawo muku. Ka faɗa min samu ƙarfin gwiwan da zan je wurin ku.
Well, zan so ka ba mu haɗin kai a yi abin nan cikin maslaha da kuma kwanciyar hankali ba tare da an samu wani ɓacin rai ba. Kai locking ɗin motarka a cikin motarka is safe here. Akwai motar da muka zo da ita tana waje. Sai mu ƙarasa, idan mun gama za mu iya dawo da kai. Don't worry. Ɗan kauce kaɗan, kar ka damu. Ka rufe motar naka forward. Kuma ko? Bismillah. Sai za ka iya komawa kawai. Eh, na gode sosai. Shi dama muke da ɗan buƙatar mu.
Nuruddin, tambaya nake so na yi maka. Ina kuma fatan zan samu cikakkiyar amsa daga gurinka. Ka tsaya ka nutsu, ka bani amsa duk abin da ka san na tambaye ka cikin nutsuwa da kuma iya abin da ka sani.
Insha Allah zan baka daidai da abin da na sani.
Malam Nura, yaya zamantakewarka da kai da matarka marigayiya take lokacin tana raye? A yaya kuka gina soyayyarku da kuma zamantakewarku? Shin kun gina rayuwarku ne a bisa ƙaunar juna da son juna da zai wanzar da zaman lafiya? Ko kun gina rayuwarku ne a bisa tashin hankali da rashin fahimtar juna?
Ranka ya daɗe, rayuwar da muka yi da ni da matata rayuwa ce wacce kowane miji da mata za su so su yi a cikin gidansu na aure. Rayuwa ce wadda babu tsangwama illa tausayi da biyayya da yi na yi bari na bari. Shi ne irin rayuwar da muke a cikin gidanmu.
Wow, ka ga yadda ka haɗu fa mijina? Ji nake kamar na sace ka na gudu da kai.
To na gode. Amma sai nake jin dai idan mutum ya ce yana so ya saci wani abu ya ɓoye shi, yana so ya gan shi kusa da shi ne ko kuma dan ya zauna a inda yake. Da kuma ke na auro ki na kawo ki cikin gidan nan, matata ce ke. Saboda haka duk komai na gidan nan naki ne, har ni kaina.
Na sani, ba na shakka haka ko kaɗan mijina, kawai dai ina kishin ƴan matan da za su kalle ka ne, ba na son kowacce ta kalle ka kai ba, na fi son ni kaɗai na kalle ka na yaba.
To banda abinki, menene amfanin abin da za a yaba shi bai san an yaba shi ba? Ai duk wacce ta kalle ni ta yaba ni idan ban sani ba, ai ta yi a banza. Kamar harara a duhu ne. Kin gane? Kada abin da ya dame ki.
To wani ko dai marubuci na aura ne ban sani ba, na ji sai tsara zance kake yi irin na marubuta.
Ba marubuci ka aura ba, sai dai in dai lafazi ya kama a kanki ko wanda zai kama a yabe ki, to ni bakina ba zai taɓa gajiya ba.
Wow, to madalla da gwarzon gwani irin ka.
To na gode. Ya kamata in tafi saboda lokaci ko?
Ita mu je.
Ina jakata?
Tana a mota ko?
Okay.
Take in je in ganta, a ba ta shawara in ka santa.
Kin faɗa min wata magana ɗazu, kamun in fita. Ta daɗe tana min yawo a cikin zuciyata.
To, wace magana ce wannan mijina?
Ban taɓa tunanin zaki so ni yadda kike so na yanzu ba. Saboda in na tuna irin wahalar da muka sha da ta taɓa lokacin aure na da ke.
Dan Allah ka daina, bana so. Me yasa abu ya wuce kuma ka dinga dawo da shi?
Hausawa suna cewa tuna baya shine roƙo. Ya kamata mu ɗan riƙa tuna abubuwan da suka wuce baya saboda ɗan motsa jam'iyya, ko ba ka ba?
Ba wani tuna baya. Ni ma ban sanya aka na fara son ka ba, kawai na ji ina son.
Bari ki ga miki, wallahi tsabar ƙarfin addu'a ne kawai. Saboda idan na dungura goshi na ƙasa ina sallah, in dinga gaya ma Allah, sai na ji kamar kaina zai sauka.
Ko kuma ƙarfin kyautatawar ka ba, ni dai ina tunanin shi ne ya sa ka sace zuciyata.
Lallai ki ce in ci gaba da riƙe kyautatawa da muhimmanci kenan. In ci gaba da kyautatawa mutane kenan, tunda har kyautatawa za ta sa in mallaki zuciyarki.
Sosai, ai ba ma kai ba, kowa duk wanda yake so ya mallaki zuciyar wani kawai ya dinga kyautata mishi.
Na gode da wannan shawarar da kika bani. Kuma zan ci gaba da riƙe kyautatawa in Allah ya yarda.
Wai babu lemu a wurin ne?
A bar na je na ɗauko.
A ba shi kawai ruwan ma ya isa. Kin san ba a so idan mutum yana cin abinci ya riƙa tashi yana zuwa yana dawowa. Wannan ma ya isa kawai. Asiya. Har yanzu baki bacci ba, me kike yi haka ne har yanzu?
Lafiya ƙalau. Ta yaya zan iya bacci ba ka kusa da ni?
Asiya kina wallahi kin faɗi min daga ba wallahi na ɗauka ma wani abu ne ke damun ki. Na lura san da yake mun tamkar irin san da uwa take ma ɗanta. Kin san fa uwa ce idan bata ga ɗanta a kusa da ita ba, to ba za ta iya bacci ba. To na lura irin shi kike mun ko?
Fiye ma da hakan yanda nake son ka.
Ko? Kin gani ma wasa nake wallahi na san irin san da yake mun kuma ni kaina ina son ki fiye da yanda kike so na.
Ni ma haka.
To na gode. Yanzu abin da za a yi, tashi ki dan samu min ruwa. Kin gane? Ba mai sanyi ba, ba kuma mai mara sanyi cancan ba.
Okay.
Dan madaidaici dai.
Ba za ka sha wani jus ba.
Wannan shan zaƙin ai ba da ni ba. Na daina shan zaƙi yanzu. In mutum ya biye ma zaƙin nan wallahi tallahi sai ki ga ya kai shi ƙasa. Kawo min ruwan dai.
Yo gyara. Ni ba ni so a ce biki daina ba Asiya.
Sa, ga Khalifa mun samu damar samo shi.
Ranka daɗe. Me ya tsomo kuma Khalifa cikin wannan kes ɗin?
Shi ne wanda marigayiya Hasiya ta je gurin shi a hotel. Hasali ma shi ne wanda ya kama ɗakin.
Khalifa?
Baba.
Eh?
Akwai magana ne a bakinka? Don na kula tun da Khalifa ya shigo cikin ofis ɗin nan, hankalinka gaba ɗaya ya koma kansa.
Ranka ya daɗe, ni ke da magana. Akwai magana kuwa.
Dan ina jin ka.
Wata ko shi dai wannan yaro da kake gani, Khalifa. Sai Allah.
Ni a koda yaushe idan na gama a tsaye ana, wallahi nakan ji kunya wani lokaci. Saboda shekara 5 kenan muna yin soyayya da ke, babu gawa babu baya.
Kunya? To me na jin kunya sai ka ce inda suke yin wani rashin gaskiya ko suke aikata wani abin da bai dace ba. To tunda kunya kake ji sai ka daina zuwa ko?
Daina zuwa wurinki kuma?
To na kana fassara abin a wani matsayin abu na daban, kana cewa wani kana jin kunya ne.
No, ba wai ina fassara shi a matsayin wani abu na daban ba ne ba, a'a. Kawai dai ina ganin akwai gazawa ne.
Gazawa? To waye gaza tsakanin ni da kai?
Kin ga a zantuttukan ki kina son ki dora min laifi ne.
To ba gashi nan kana cewa wani abu wanda.
To me da wukar?
Ke, tsaya ma. Yawwa. Mahaifinki ya ba da saƙo. Idan kika je ki gaya masa lallai cewa ya turo da magabatansa. Wannan shirya ta taku ta zance ya isa haka. Yawwa, ki dai gaya masa, kin ji? A da lafiya.
Ko yaushe idan na zo wurin ki ƙara kyau kike yi wallahi. Ke ana ranar ma amma sai ƙara kyau kike yi?
Hakika.
Ya gidan? Lafiya lau. Ya dai?
Baba ne ba ni saƙo na faɗa maka.
To, wane ne saƙo?
Ya ce in sanar da kai ka faɗa wa magabatanka saboda a turo a yi magana.
Insha Allahu, Asiya, a wannan karin ba zan baki kunya ba. Zan je samu Umma in sanar da ita. Kuma zan mata duk wani irin bayanin da za ta gamsu ta fahimta kuma ta amince a wannan karan a wuce wannan gurin.
To shi kenan Khalifa, da Allah kai ƙoƙarin hakan, ka sani Khalifa na so ka, da Allah ka kai ƙoƙari kar ka ƙarfafa min gwiwowina, kar ka bari wannan karan sai ya mutu tafi a banza.
Kar ki damu, sai ne ba ta tafi a banza ba. Insha Allah wannan abin zan yi.
Kenan Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Ya ka ni ce Umma.
Ke da an fara magana sai ki ce za ki je can ko za ki je can ko?
A Umma ce fa ta aike ni, gwanda na je na dawo, muka dawo sai mu tsaya mu ƙarasa hiran.
Mu tafi tare kenan?
Eh mun.
A wani shago ne?
Zan bayani ta.
Me kenan sabo? Wasu ne nake gaya miki?
Ina ji. Don
Ni fa idan ban same ki ba ko? Ba na tunanin cewa akwai wata mace da zan iya saurara a duniya.
To.
Ki me yasa zan saurara wata mace bayan na riga na same ki?
Ka dai ta faɗa kana fasa min kaina.
Ba na jin masa kai, gaskiya ce ai.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Umma.
Kai, sannu da dawowa.
Yawwa, sannu Umma.
Na ganka yau sai wata fara'a kake yi kamar gonar auduga. Lafiya dai ko me aka samo mana?
Umma. Allah, ina tafi da labari mai daɗin gaske.
Allah.
Wallahi.
Kai, da Allah ga ya ban sha. Ba ni sha.
Mahaifin Asiya ne ya ce in turo da magabata na a zo a fara magana aure. Saboda yan uwansa sun takura min da magana cewa ya kamata a ce bayanan auren da ita. Umma, ya dai ya na garki ya ɓaci kuma ina faɗa miki labari mai daɗi.
Halifa, ba dole raina ya ɓaci ba. Ai dole raina ya ɓaci, Halifa. Maganan nan ba yau ba, ba jiya ba ake yin ta. Ana cewa ka fito, ka fito, ka fito. Wai in ka fito da me za ka fito ne ne? Halifa, ba aiki kake ba. Ba kai kuma ka san halin da muke ciki. Iya? Da me za ka yi aure? Da me za ka yi auren?
To Umma, kina maganar sana'a, sana'a ba sai da jari ba kuma shi komai ai da ɗan hankula ne fa.
Ha? To ina jarin yake? Shikenan, kana da jari ai tunda kana da ƙarfi. Ka je ka nemi aiki na ƙwadago ko dako ko abin nan, me sunan shi, aikin ƙasa. Duk abin da ka nema, ko gini ɗin nan, duk abin da fa ka nema za ka samu fa.
Allah ya sauwaƙa. Ina graduate, na kammala karatu na digiri, na kammala bautar ƙasa na kuma sannan a dawo a ce wai ni in je ina ɗaukar kwano a kai ko kuma ina dako.
To.
A gaskiya bai zai yi ba Umma wallahi.
Eh, ba za ka yi ba, za ka yi ba. To da me za ka yi? Aure. In baka je ka nemi sana'a ka yi ba, da me za ka aure ta? Aure an gaya maka abun wasa ne?
Ni Umma kawai ki gagganda ki abin da yake hannunki a gagganda kawai a auren nan.
Da me zan gangada? Halifa, ko shekaru na sa a kasuwa ba za su kai abin da za ka gangada ba. Aure kuma dole sai kana da sana'a za a yi. In ba haka ba matsala ce babba, Halifa, auren nan.
Ko bashi ne ba sai ki ciyo ba? In ya so bayan bikin an gama komai ni sai in biya a hankali.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Tunda ni ban ga da abin da za a biya bashin nan ba, ina da kuɗin da zan biya ne? Ko shekaru na saka a kasuwa ba za su biya maka kuɗin aure ba. Balle ko ka ce. Ka zage kawai ka nemi abin yin, kana so ka yi ka samu ka yi aure. Ka nemi sana'a. Shagen girman kan ya ka ƙi neman, ka ƙi neman girman kai hana ka kai aiki, an ce kai leburanci, ka ce wani nan ba za ka yi leburanci ba, kai kana bautar ƙasa. Za ka nemi sana'a, ka nema ka yi. Ta yi aure shi kenan, sai ka nemi wata ka aura.
Asiya. Asiya. Ɗazun da yamma na yi magana da mama. Ko magana ce ta sama na zo wurin ki domin mu yi wannan magana da ke. Ina son da Allah ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki akan wannan al'amarin. Insha Allahu komai zai shige. Ki daina tayar da hankalinki akan wannan al'amarin. Ina son ki yi amfani da hikimominki da dabarunki domin rarrashin baba, ki kwantar musu da hankali akan wannan al'amarin.
Tsaya, tsaya, tsaya. Rarrashin baba fa ka ce.
Eh.
Kai ma ka san ai ba zan iya tunkarar baba da wannan maganar ba. Kawai dai kai ka san yadda za ka yi, kawai na baka kwana 2 ka je ka ƙara tunani ka san abin da za a yi. Ka san wannan ita ce damar mu ta ƙarshe, idan ta suɓuce ba mu da wata dama kuma.
Zan je in tunani. Bai kamata ki ringa irin wannan abu ba, ki daina ɓata ranki akan wannan al'amarin. Wannan abin ya shafe ki, ya shafe ni. Me amfani da maslahar da ya kamata domin mu samu tsira akan wannan al'amarin. Kin ji?
Shikenan.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, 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 Asiya.
Wato Nuruddin, kai Allah dai ya maka albarka.
Allah ya maka albarka, na gode ƙwarai wallahi. Wato irin yadda kake girmama ni ina jin daɗi ba kaɗan ba. Ka dai ji na gaya maka.
So na gode baba, amma yake ce wani wanda yayi wani babban abu. Gaisuwa gaishe
Nura, babban abu ne wannan. Wannan ma babban abu ne. Ai duk mutumin da yake mutunta ka, to ba ka da kamashi. Ka gane? To duk da ko da an ce dai dama kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. To ka yi gadon abin arziki.
Na Na gode baba.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Duk mutanen gida lafiya?
Kowa lafiya lau.
Kai, amma na ji daɗin hakan fa.
Yawa.
Na gode maka, ka ji Nuruddini?
Na gode.
Allah ya maka albarka Nura, Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Na gode.
Amin, sai an jima.
Ka ce ina gaishe su don Allah.
Za su
Na gode maka Nura, kaji? Allah ya yi albarka.
Amin.
Ikon Allah.
Ba wai na kai magaryan tuƙewa ba ne. Shin ni saƙon da na baki ki gaya ma Khalifa, kin faɗa masa kuwa? Domin ni na ga shiru.
Eh baba, na faɗa mishi. To da na faɗa mishi bai bani wata amsa ba ne ba, shi yasa ya dai ce min in yi haƙuri zai sanar da magabatan shi. To kuma bai faɗa min wani abu ba, shi yasa ban faɗa maka ba.
A lokacin da na gaya maki kika faɗa masa?
Eh.
To abin da nake so da ke yanzu, ki sake gaya masa, ki ce na ce ki ne masa tuni, su nake jira. Eh, kin gane?
Zan faɗa mishi insha Allah.
Yawwa.
Ni za na so a ce kin fara, da rayuwar mutum ta tura, in kin ji ya kiyo gyara, ni ba ni so a ce biki daina ba Asiya.
Baba Karima.
Eh, na wuni.
Lafiya lau.
Lafiya fa. To. Shin wai kai Asiya na turo ta wajenka. Ba ta yi maka bayani ba ne?
A Ta mun bayani, ni ma na bata sako ta dawo da shi gida.
Na ji shiru ne. Me ta ce, me kace da ita? Dan ni ba ta gayan komai ba.
Eh. A dama na gaya mata cewar mun yi magana da mahaifiyata, kuma ta ce da Allah a ɗan ba ku haƙuri ku ɗan ƙara ɗan lokaci kaɗan saboda akwai ɗan wasu abubuwan da ake jira ba su kammala haɗuwa ba insha Allah.
To yanzu kai Khalifa, saboda Allah, ni abin da nake so in sanar da kai ɗaya ne. Ba hana ka auren Asiya zan yi ba, don ka san wannan magana. To amma ba magana wai kai da ita yawan zuwa nan ya isa haka. Ba shine magana ba. Kullum kai ta zuwa zance, kai ta zuwa zance, to sai ya zama zancen banza. Sai ka gaya wa magabatanka su zo mu zauna a yi zance gemu da gemu, to shine magana za ta inganta. Kana ji na da kyau? Wannan yawan zuwan naka to zai zama kaman wasa ne in ban ga magabatanka ba. Wannan shine sako. Kana ji na da kyau? Idan ba za ka turo manya akan magana yarinyar nan ba, karan ƙara ganin ka ƙofar gidana. Ai ka ji magana ko?
Insha Allah.
Yawwa, to wannan shine zance. Yawwa, ya kan magana ta zama kamar ta yara, kana ji ba?
To.
Yawwa. To abin da ya kamata kenan.
To.
Yawwa. Nuruddini, wato za ka ga na kira ka kira kuma irin na gaugawa. Ba wani abu ba ne ba. Wato alheri ne. Abin da ya sanya na kira ka Malam Nura, wato na tsaya na yi wani nazari ne, na yi tunani ƙwarai da gaske a kanka, domin in faɗa maka wannan magana. Lokacin ka san wannan magana ya yi. Duba da irin yadda na samu na ga cewa kana da natsuwa, kuma duk abin da kake yi a cikin natsuwa kake yin sa, to shine hankali na ya kwanta da kai. Ina so ka nemi 'yar wajena da aure, ni kuma zan baka. Abin da ya sanya nake kwaɗayin haɗa zuri'a da kai Malam Nura, kamar yadda na faɗa ne, hankalinka da na yaba da shi da kuma irin natsuwarka.
Kuma ko a addini ya zo cewa iyaye su suke zaɓa wa 'yarsu miji nagari. Idan ya dace to sun sani. Don an ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. To wannan shine dalilin da ya sanya na kira ka, amma kar ka ji wani abu. Ina so ka yi aiki da natsuwa tare da hankali, ka fahimci inda magana ta dosa. Ka ji yadda magana take.
Na gode. Kuma insha Allah zan bi umarni da ka sani in yi. In Allah yarda. Zan je in same ta, za mu tattauna da ita in Allah yarda.
To alhamdulillahi. To ba komai. To yanzu abin da za ka yi, sai ka je ka same ta ku gaisa domin ku fahimci juna. Ka dai san ni ba wasa ake a gidana ko wani, a'a, ba wasa, ni ne magana ta zauna. Yawwa. To wannan shine magana. Saboda haka Asiya, kin ga ina so ki yi haƙuri da wannan zaɓi da na yi maki. Ba fa dan wai nuna isa ba ce ni a wurina na yanke wannan hukunci na yi karan tsaye, ba haka ba ne. Ni na san abin da na hango a game da yaron nan Nura. Yana da natsuwa, tarbiyyan da yake da ita ita ce na gani, shi ya sanya kika ga na yanke wannan hukunci. Ban san abin da zaki ce ba. Ni iyakata da ke in ce ki yi haƙuri, ki karɓi wannan zaɓi da na yi maki. Dan ko ba komai ni na san cewa in Allah ya ƙarrata wannan abu tsakaninki da Nura, to Nura na tabbata zai kiyaye mutuncinki iya iyawarsa, mu kuma zai ci gaba da ganinmu da mutunci. To wannan abu shine dalilin da ya sanya kika gani na yi wannan hukunci.
To shi kenan baba. Na amince da zaɓin naka.
To shikenan, abin da za a yi, tashi ki tafi. Kira min mamanki, ce ta zo.
Ya dai Halifa?
Mama, albishirinki.
A goro. Ta mece ce?
Call up later ita ce ta fito.
Kalo leto.
Kai mama, ba call up later ba.
To.
Call up later.
To wannan kuma ai ku kuka sani faɗan ku turawa.
What? Ki san me mama?
Eh, eh.
Wannan takardar ita ke tabbatar da cewa zan je in yi bautar ƙasa.
Kai.
Wallahi mama.
Allah, ina suka tura ka?
Jihar Lagos.
Iko.
Ikon Allah.
Ikon Allah, ƙasa ruwa sama kwano tsakiyar sarauta Allah. Cunkus ɗakin tsumma.
Wakarinki sai an dawo.
Cunkus ɗakin tsumma. Wato can za ka tafi Iko.
Can zan tafi wallahi mama.
Ikon Allah.
Wallahi.
To Allah ya taimaka.
Amin amin mama.
Mu gani? Duk da dai ban san komai ba, ai dai na dai ganta ko? Wato a nan aikin yake.
A nan bautar ƙasar take.
A wannan takardar.
Ƙwarai ma kuwa, an yanzu in na je ba wannan?
Eh.
To wallahi ba a san ma da ni ba.
Hai.
Allah.
A to adana ta da kyau.
Wallahi.
Allah kuma ya ba da sa'a.
Amin amin mama.
Ka san Lagos ba irin arewa ba ne. Ka ji ko?
Ai dama amfanin bautar ƙasa shine a je a saba da irin mutane daban-daban na ƙasa.
To abu a hankali, abu a hankali, Abba, abu a hankali.
Insha Allah. Insha Allah.
Halifa, ka ji ko?
Insha Allah.
Allah ya tsare mana ku. Allah ya kare ku, Allah ya ba da sa'a.
Amin amin. Abin da nake gaya miki shine in ga lamari na iyaye dole sai muna yin haƙuri. Abubuwa ne wanda ya dai?
Kai, ya muka yi da kai? Eh? Na ce da kai ya muka yi da kai?
Ba wani abu na zo yi ba.
Ba nan na ce da kai kan sake ganin ka ƙofar gidan nan ba, in dai baka turo manya ba?
Haka ne.
To me kawo ka?
Dama na zo in ban kwana ne da ita, zan tafi bautar ƙasa Lagos. Shine zo in sanar da ita, ban ma kai ga faɗar hakan ba sai Allah ya ƙara suwarka.
Yaushe za ka tafi?
Gobe insha Allah.
Gobe ko?
Eh.
To alhamdulillahi. Kai na yi murna fa. Allah ya raba yari da ɓarawo. To abin da zan ce da kai, ka kama hanya kawai ka wuce. Kuma karan sake ganin ka nan wurin. Abin da nake nema kenan, dan abin naka na ga ya zama wasa.
Sannan kuma shawarar da zan baka kafin ka dawo din, sai kai tunanin ƙofar gidan da zaka riƙa zuwa, amma ba nan ba. Bace min da gani, ba na son ganin ka kuma a nan. Lagos, ka zama ma ka daina wage, ka zama kwaɗan jaba wanda yana fadawa ruwa ce mungo. Eh, ka zama kwaɗan jaba. Ni ka gaya min ƙasar Yarbawa? Allah ne ya kama ka wallahi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wa nake gani ne ne?
Khalifa ne, Bakaren ma.
Kai tsaya. Shin ne meye sunanka, liman kake ko ladan ko?
A'a, Halifa.
Halifa. Eh, Halifa ko?
Eh, tabbas ba. Bakaren ma.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Lafiya fa.
Masha Allah.
To wanke hannu.
Alhamdulillah.
Allah sarki.
Alhamdulillah.
Ya bautar ƙasa haka gama?
Eh, na kammala insha Allah.
A can Legas ɗin?
Eh, a Lagos.
Ikon Allah.
Eh, dama na kammala ne nace bari in zo in sanar.